Abu na huɗu shine ka nuna mata kulawa akan duk abin da take yi ko take so ta yi ko abin da take so. Misali, ta nuna maka, "Ka ga wannan magen? Ina son magen nan." To ya zama kana kulawa da magen saboda ta ce maka tana son, muna son wannan. Idan 'ya'ya take da shi, ka kula da 'ya'yan nan, ka nuna musu ƙauna da soyayya. Wallahi zai sa ta so ka. Zai sa ta so ka, ta dinga yawan tunaninka kullum kullum, kuma za ka dinga yawan samun addu'o'inta. Abu na biyar shine ka kasance kullum cikin shammata ake cewa ko? Ka kasance kullum cikin shammatanta, kamar surprises ɗin kenan dai, ko bazata. Kullum kana cikin yi mata bazata na abin alkhairi, ba na abin tashin hankali ba. Kullum ka dinga yi mata abin da ba ta zaton za ka yi ba. Misali, yana da wuya ka ga namiji ya shiga kicin ya girka ma mace abinci. Yau kawai sai matanka ta wayi gari ka shiga kicin ka girka mata abinci, ta tashi, lokacin da za ta tashi kawai da niyyar ta shiga kicin sai ta ga, a'a, ai ga abincin ma ka riga ka gama. Wannan abin zai sa a kul da yaushe idan ta tuna, za ta dinga yawan tuna abin, tana ganin ai duk duniya ba za ta iya son wani ɗa namiji ba, ba ma za ta iya tunanin wani ɗa namiji ba idan ba kai ba. Idan kuma budurwa ne, kawai wata rana sai ka zo ka ce mata, ka kawo mata abu, ka ce, "Gashi na baki," wanda ba ta yi tsammani ba, ko ma menene, "Gashi na baki," irin kai mata babban kyauta, "Gashi na baki," ko kuma a'a, na yi wani aiki ne na samu wani kuɗi, na ce bari in siyo miki wannan. Muna son wannan. Zai zama kullum idan ta kalli abin nan sai ta yi murmushi, ta tuna da kai. Abu na shida shine ka zama mai sarƙaƙiya a zancenka. Ina nufin wannan saurayi kenan da budurwa. Idan ka zo zance, idan ka fara magana sai ka ce, "Bashi kawai." Ko a lokacin bata nuna damuwanta ba, irin bayan ta koma gida za a wani fa ya fara magana amma ya ce in bashi. A nan ne text message zai fara, a nan ne za ta fara tunanin, to me yasa bai gaya min ba? Irin ta zaƙu, me yasa to bai gaya min ba? Kai, gaskiya ina so in ji. Wannan tunanin zai sa kullum ya zama kai ne a cikin zuciyanta. Maganan ka ya zama mai daɗi,